Bismillahir Rahmanir Rahim. Daren 14, babi na 11. Bata gane nufinsa ba. Ta ce yana ƙara lafiyar zuciya da faranta safiya, ranka ya daɗe. Shiru ya bai kuma magana ba, ta miƙa masa ruwan inibin. Ya sanya hannu ya amsa ya ajiye a saman farantin. Nuna mata ya ta ɗauka ta fita da shi. Shiru tai kamar za ta yi kuka, haka ta ɗauka ta fita da shi ta koma kicin. Bayan da ke kicin ɗin kuwa dariya suka soma yi mata har da tafa hannu. Zulja ta ce, "Yanzu dai kin san waye Prince ko?" Fita ta daga kicin ɗin don bata san me za ta girka masa ba, idan dai ba irin cimarta ta rigarsu ba. Idan kuwa ta yi wannan ganganci ta san ba abu ne mai daɗi zai biyo baya ba. Kafin komai zancen rashin fitowarta wankin budurci ya karaɗe ko'ina. Wannan abu ya sa sunan Bimbi ya kuma fitowa cikin bayi kowa ya san ta. Da yawa abu ya yi musu daɗi, musamman Nasar da shi ma ya sanya 'yar leƙen asiri, kuma ta kawo masa kyakkyawan labarin da ya sanya shi farin ciki. Ita ma Gimbiya Hindu ta yi dariya sosai ranta ƙal, don haka Prince Akbar yake burge ta. Sarauniya kuwa murmushi kawai ta yi, don ta fi kowa sanin halin ɗanta. Ita kuwa Bimbi sai yanzu take fahimtar yadda suka ɗauki zaɓen nata ba da wasa ba, saboda rashin ƙaunarsu ga baƙar fata. Da yamma Ummu Sumayya ta samu Bimbi ta ƙara karanta mata tsarin hidimarta ga babban Prince. Yau da dare ta fito sanye cikin wata doguwar riga kalar sararin samaniya, ta haɗa masa ginger tea, ta sanya cikin ƙayatattun mazubi ta ɗauka ta nufi ɓangaren nasa. Zaune yake bisa wata kujera ya kwantar da kansa a jikin kujerar, idanuwansa a lumshe. Motsin shigowarta ne ya sa ya buɗe idanuwansa. Yana kallon ta har ta ƙaraso wurin da yake, ta ajiye abin da ke hannunta. Sunkuyawa ta yi ta soma tsiyaya masa ginger tea ɗin, sannan ta ɗago da kanta ɗauke da ƙaramin kwaf ɗin tana miƙa masa, cike da alamun girmamawa. Amsar kwaf ɗin ya yi ya ajiye sannan ya kalle ta ya ce, "Ki koma ki ƙara sanin abin da nake so a wannan lokaci." Shiru tai tana tunanin abin da Ummu Sumayya ta sanar da ita Prince yake so daidai wannan lokacin. Kallon wata ƙofa ta yi da sauri ta nufi ƙofar ta shiga. Bai ce mata uffam ba ya ci gaba da duba wani littafi. Ita kuwa Bimbi tana shiga ƙofar ta ga ƙaton bathroom ne. Cikin bathroom ɗin ma akwai wata kusurwa da aka kame gefe-gefenta da wasu shara-sharan curtains farare sal. Tsakiyar kusurwar wani ƙaton kwarmin wanka ne. Turarukan wanka ta gani ta ko'ina an jera su, ga fararen towels ɗin wanka kala-kala duk an rataye su. Kwarmin wankan ta cika dam da ruwan wanka sai tururi yake. Ta sanya turarukan wanka a ruwan da sauran sinadaran wanka, don duk an koyar da ita yadda ake amfani da su. Tana gama haɗa komai ta fito ta tarar da shi sanye da wata rigar wanka fara sal, yana jiran fitowarta. Buɗe masa ƙofar bathroom ɗin ta yi ya shiga ciki ta rufe ƙofar ta koma ta tsaya tana jira. Ba a jima ba ta ji ƙarar ƙararrawa alamar da ke sanar da ita Prince yana buƙatar ta cikin bathroom. Buɗe ƙofar bathroom ɗin ta yi ta shiga. Yana cikin kwarmin wankan amma saman ruwan wankan duk kumfa ne, iyakar kafaɗarsa kawai ake gani. Ya kwantar da kansa a wani ƙaramin matashi, idanuwansa a lumshe. Ƙarasawa ta yi wurin ta tsaya daidai saman kansa. Ta sanya hannu ta soma yi masa tausa a kafaɗunsa. Tana daddanna masa jikinsa, shi kuma idanuwansa a lumshe yake yana jin daɗin tausar. San can ya ɗaga mata hannu alamar tausan ya isa. Wucewa ta yi ta nufi wani wuri ta ɗauko wasu sinadarai ta dawo wurin. Ta sunkuya ta soma wanke masa gashin kansa, tana taje masa a hankali. Sannan ta janyo wani ƙaramin towel tana tsane masa gashin da shi. Shi kuwa yana riƙe da ƙaramin cup na ginger tea ɗinsa yana sipping a hankali. Tana gamawa ya miƙa mata ƙaramin cup ɗin da ke hannunsa. Ta juya ta fice daga ɗakin wanka ta koma ƙofa tana jiran fitowarsa. Ta daɗe tsaye a wurin sannan ta ji ƙarar alarm. Ta yi saurin buɗe ɗakin wankan ta shiga ta gano sa har ya gama wankan. Yana zaune a wata kujera da ke kallon wani ƙaton madubi wurin. Ita ma ta je ta ɗauki comb ta soma taje masa gashin kan nasa. Sannan ta shafa gashin da mayuka. Gashin ya soma ƙyalli da sheƙi. A hankali kuma ta fara murza masa body cream a fatar jikinsa da ke da yalwar gashi zara-zara ta ko'ina. Shi kuwa yana kallon ta ta jikin madubin. Ita kam ba madubin take kallo ba, aikinta kawai take. Tana kammalawa ta rissunar da kanta sannan ta juya ta fice. Tana sauraron fitowarsa.
Ba jimawa ya fito sanye da wasu kayan bacci farare masu taushi, har da takalminsa, sai ƙamshi yake mai jan hankali. Wajen wani ƙaramin stool ya nufa ya zauna a kujerar da ke gaban stool ɗin. Matsawa ta yi kusa da shi ita ma tana jiran umarninsa. Ranar Prince ya jima bai kwanta ba, yana karatunsa, ita kuma tana zaune a gefensa. Ita ko Bimbi bacci ne fal idanuwanta, bata san lokacin da ta soma gyangyaɗi ba. Juyowa ya yi yana kallon ta kawai, shi dai tun da yake ganin bayi bai taɓa ganin irin Bimbi ba. Motsinsa ne ya farkar da ita, ta yi zumbur ta miƙe ta muntsuke idanuwanta tana satar kallonsa. Tashi ya yi ya tafi ya kwanta bisa royal bed nasa ya rufe idanuwansa. Bimbi kallonsa ta yi ta turo baki gaba, cikin zuciyarta ta ce, "Hmm, Allah dai ya kyauta." Bimbi tun tana tsammanin zai ba ta umarnin tafiya har ta saduda, don ta ga kamar ma bacci yake. Can dai ta miƙe a hankali ta nufi ƙofar fita da niyyar ficewa, ta je ta kwanta. Ƙofar ta ƙi buɗewa. Dawowa ta yi wurin da take ta zauna cike da haushi. Prince ko duk abin da take yana jin ta, amma idanuwansa a rufe suke. A ranar kwanan zaune ta yi. Washegari tun kafin ya tashi ta tashi, nan ma ba ta isa ta fita ba har sai ta jira farkawarsa. Tun kafin ya tashi ta soma goge-goge, ta ƙara ƙamshin ɗakin, ta gyaggyara curtains ɗin kowacce kusurwa tun kan ya tashi. Sai dai yana kwance bai miƙe ba kuma idanuwansa suna rufe. Ita kuma sai ta yi tsammanin bai tashi ba ne. Tana gama gyara wani curtains ta juyo, sai kawai ganinsa ta yi a zaune a bakin gadonsa. Ya dafa kansa da hannunsa. Tahowa ta yi ta sunkuya kusa da shi. Ɗago da lumsassun idanuwansa ya yi yana kallon ta. Ya ƙure ta da idanu har sai da ta tsargu, ta yi ƙasa da kanta. Kasa ɗago da kanta ta yi amma jikinta yana ba ta har yanzu ita yake kallo. Nuna mata ɗakin wanka ya ce, "Ki je ki yi wanka." Haka kawai ya ce da ita, a taƙaice ya maganar. Bimbi miƙewa ta yi ta shige ɗakin wankan ranta a jagule, don ba haka ta so ba. Tana shiga ta cire mayafin da ke kanta ta soma taje dogon sumar kanta, sannan ta yi wankan a gurguje. Tsane jikinta ta yi da wani towel sannan ta ɗauko kayan da ta cire ta maida a jikinta. Ta fito ta same shi a inda ta bar shi. Kallon da ya mata ya ce, "Ki je ki cire wannan kayan da ke jikinki." Wucewa ta yi sunsun ta nufi ƙofar fita da niyyar ta fita ta je ɗakinta ta sauya kayan. Ƙofar ta ƙi buɗewa. Dawowa ta yi ta sunkuya a gabansa ta ce, "Ƙofar ta ƙi buɗewa." Bai ce mata uffam ba bare ta sa ran zai ba ta amsa. Ya miƙe ya bar ta a wurin. Abubuwan da ke gabansa ya ci gaba da yi ba tare da ya kuma kallon ɓangaren da take ba. Sai da ya gama sannan ya juyo ya kalle ta ya nuna mata wata kusurwa da hannu, sannan ya juya ya shige wani wuri. Kusurwar da ya nuna mata ta shiga ta tarar da gaba ɗaya ɗakin kayan mata ne kala-kala masu tsada da kyawun gaske. Wata ash colour ta ɗauka ta sanya, ta mata kyau sosai. Ita kanta sai karewa kanta kallo take a jikin madubi. Cikin ranta ta ce, "Oh Bimbi, ashe za ki gani haka?" Yana zaune ta fito sanye da wannan rigar. Kallon ta yi na wasu daƙiƙai sannan ya kawar da kansa. Ranar yini ta a ɓangaren Prince tana masa hidima ba tare da gajiya ba. Sai yamma ta fito da wasu barguna ta tafi bakin ƙorama wanke su. Tana zuwa wurin ta haɗu da su Kulu suka taho da gudu suka rungume ta. Tana kare ma suturar da ke jikinta kallo. Tana gama nata wankin ta shanya ta taya su nasu, don yana da yawa suka shanya. Kamar an ce ta waiga ta hango Prince Nasar jikin bishiyar da ya saba tsayawa. Ya zuba mata idanu hannunsa duka a ƙirjinsa. Sauri ta yi ta ɗauke kanta ta yi kamar ba ta gan shi ba. Sun haɗa idanu kuma ya san sarai ta gan shi. Saurin miƙewa ta yi za ta tafi, Isra ta riƙo hannunta ta ce, "Ki jira mu." Bimbi kuwa sauri take ta bar wurin. Ba ta son su fahimci alaƙar da ke tsakaninta da Prince Nasar. Amma haka ta fasa ta koma ta zauna ba ta kuma kallon inda yake ba. Takowa ya a hankali ya ƙaraso inda suke. Sai lokacin su Isra suka gan shi suka yi saurin duƙawa kan gwiwoyinsu tare da rissunar da kansu. Shi kam idanuwansa na kan Bimbi da ta tsuke fuska tamau. Su kansu su Israt mamakinta suka yi. Murmushi Prince Nasar ya yi ya ce, "Na zo ne ina son ki yi min rakiya wani wuri." Kallon shi ta ce, "Wani aiki nake yanzu." Ya ce, "Ki ajiye ki biyo ni." Bai kuma cewa komai ba ya gaba ya bar su a wurin. Kulut ta kalli Bimbi ya ce, "Daman Prince Nasar ya san ki ne?" Israt ta yi zaƙal ta ce, "Ba dole ya san ta ba. Tana matsayin babbar baiwar Prince Akbar." Kulut ta ce, "Haka ne kuma fa."
Kallon su ta ce, ku jira ni ina zuwa. Bayan Prince Nasar ta bi suka nufi wani wuri nesa da farfajiyar gidan sarautar, kusa da lambun Prince Akbar. Kallon ta yayi ya ce, don na ce za ki zama ƙwarƙwarata shi ne kika shiga zaɓen babbar baiwa ga Prince Akbar? Shiru ta kawai ya soma jan ta da zance. Har lokaci ya ja sosai ta kalli rana ta ga ta kusa faɗuwa. Ta kalle shi ta ce, ka yi haƙuri lokacin aiki na ya yi. Shiru ya yi amma cikin zuciyarsa fal da kishi. Ya ce, za ki iya tafiya. Juyawa ta yi kamar za ta yi tuntuɓe ta wuce cikin gidan. Ɗakinta ta shige ta shirya tsaf ta wuce kicin ta gyara kayan marmari. Ta sanya cikin ƙayatattun mazubi ta ɗauka ta wuce ɓangaren Prince da shi. Ba ta same shi a ciki ba ta ajiye ta juya za ta fita. Ya fito sanye da fararen kaya tas. Binta ya yi da kallo ita kuma ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Ƙarasowa wurin nata ya yi sosai ya kusanto ta ita dai tsaye take ƙam tana kallon sa. Muryarsa ta ji ya ce, daga ina kika fito? Ta ce, daga ɗakin da nake. Tsakiyar idanuwanta yake kallo, ita Bimbi ta rasa dalilin wannan kallo na babban Prince. Wuce ta yi ya koma ya zauna a wata kujera, ta gabatar masa da kayan marmarin kaɗan ya ci ya ɗaga mata hannu. Nuna mata kan bed nasa yayi ya ce ta je ta jira a wurin. Bimbi bata kawo komai ba ta je ta hau kan gadon tana jiransa. Sai da ya gama duk wani abin da zai yi shi ma ya nufi gadon ya hau, ya yi matashi da cinyarta. Ya ce ki sanya ni barci. Gaban Bimbi ya soma bugawa kawai kallon Prince Akbar take da ya ɗora kansa a jikinta. Jikin rawa yake sosai ta kasa aiwatar da komai. Shi kuma idanuwansa na rufe yana sauraron ta sanya shi bacci. Hannunta ta kai za ta ɗora a kan sumarsa sai kuma ta janye hannun da sauri. Shiru tai tana tunanin wata zuciyar ta ƙara jaddada mata matsayinta ba kowa ba ce baiwa ce mai hidima ga wannan ɗan sarki. Ba ta da 'yancin masa gardama. Cikin dokokin da Ummu Sumayya ta sanar da ita shine komai Prince yake so dole ta masa a matsayinta na baiwarsa. Ba shiri ta komar da hannunta saman sumarsa. Ta cusa hannunta ciki tana barbaza masa gashin cikin yanayi na kwantar da hankali. Shi dai Prince idanuwansa na rufe yana amsar saƙonninta. Cikin sanyin murya ta soma ba shi labari na ƙasashen Afirka tare da yanayin al'adunmu. Abin da ya sa ta zaɓi haka saboda tana yawan ganin shi yana karanta littattafan tarihi, wato mutum ne ma'abocin son tarihi. Tana ta ba shi labari yana jin ta, duk da idanuwansa a rufe suke. Gani ta kamar ya yi bacci ta gyara zaman lumtsetsen filonsa ta sauke kansa a hankali daga jikinta, ta mayar da shi kan filon, sannan ta fara yunƙurin sauka daga kan gadon. Caraf ta ji ya riƙo hannunta ba tare da ya buɗe idanuwan nasa ba ya ce, ina za ki je? Ki taho ki ci gaba da bani labari. Dawowa ta yi ta kuma zama tana ta bashi labarin, ba ta kuma yunƙurin guduwa ba. Shi mamakin Bimbi yake cikin ransa. So masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.